Hamza wa salatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake da mu domin ci gaba da gabatar da wannan madda da muke gabatarwa mai taken Qasasul Anbiya'i wal Mursalin, wanda a yau muna azumi na 18 ga watan Ramadan shekara ta 1445. Kafin mu shiga cikin karatun, za mu yi tambayi akan waya. Za mu tambayi akan waya. Kamar yadda muka sha gabatarwa cewa baya halatta mutum ya shiga sallah wayarsa a kunne. Wannan haramun ne, saboda za ta tafi da khushu'in mutane. Duk abin da zai tafi da khushu'in mutane a cikin sallah haramun ne. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake kawar da duk abin da zai kawar da khushu'i a zukata. Yayi sallah a gaba da shi da akwai labule, labulan nan da akwai yan hotuna kaloli. Da aka idar da sallah na sallallahu alaihi wasallam ya nuna rashin jin daɗinsa, sai da aka samu aka yayyanka labulan nan suka dawo matashi. Dole ne malamai suka ce duk mai sallah a gabansa inda wani abu wanda zai ga hankali, wani rubutu ne, wani abin ado ne, wani abu ne wanda hankalinsa zai dinga kaiwa gare shi ya karanta ko ya kalla, wannan haramun ne, ya zama wajibi a kawar da shi. To aka haka a matsayinka na ɗan adam, in ka manta kana sallah ka bar waya a kunne, ana kiranka ka tana kira, na yake wajibin ka kashewa, ko kashewa gaba ɗaya ko ka sa ta a silent. Kana cikin sallah za ka haka, da za mu kaddara duk ba ta yi baya, za ka yi fita, za ka yi daga masallacin ka yanke sallah, saboda ka kuɓutar da khushu'in mutane kada ya fada cikin gari a cikin sallah. Wannan wajibi ne, mu ji tsoron Allah, baya halatta wannan. Mutane da dama suna wasa da sakaci a cikin wannan, wanda kuma addini ne na Allah subhanahu wataala. Malamai suka ce da za a kaddara ka ta da sallah, wai taka tana ƙasa, ka ajiye ta a gabanka, aka yi kirawo ka, suka ce wajibinka ka tsuguna, saboda wannan wajen ya zama lalura. Amma haka kawai ne wani kaga ya tada sallah tarbi ne a gabansa, wai yanayin zaman tarbin bai masa ba sai tsuguna ya yara ko wani abu makamanta haka. Wannan ya ƙara wani rukuni a cikin sallah, sallarsa ta ɓaci. Amma bisa lalura waya sai ko wani abu da zai tafi da khushu'i, ya ga maciji ko kunama a gabansa sai ya tsuguna ya ɗauko takalmi zai iya bugewa ko abu makamantansu, wannan ya halatta yayi wannan, ko da yanda ya tafi kamar ya tafi wani rukuni ne, sallarsa tana nan. Saboda haka mu daina wasa, ba daidai ba ne. Addinin mu in ba mu kiyaye shi ba zai kiyaye ma addinin ka. Da haka wannan wajibi ne, Allah subhanahu wataala ya dace da mu. In ba manta ba, a karatunmu na baya mun kawo kissa ta annabi Adam. Bayan mun gama mun shiga cikin wasu muqaddimat wanda har yanzu a cikin su muke, kafin ba da tarihin ragowar annabawa da manzanni, wanda a darasinmu na baya mun ambata cewa adadin annabawa da ya tabbata a hadisi ingantacce daga annabi sallallahu alaihi wasallam, a gama annabawa da manzanni sun kasance 124,000. Manzanni su kadai 315. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa da Abu Dharr radiyallahu ta'ala anhu ya tambaye shi. To matsala ta gaba, sunayen da aka ambata na annaba a cikin Alkur'ani su nawa ne?
Annaba 25 aka ambata a cikin Alƙur'ani, annabawa da manzanni a gama baki da wanda cikin suratul An'am Allah ya ambaci annabawa guda 18. A wasu surorin daban-daban kuma an ambaci wasu daga cikinsu. Nan 18 guda bakwai kenan ko an ambaci da Adam da Hud da Salih da Shu'aib da Idris da Zulkifl da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah yana cewa inna Allah astafa Adama wa Nuhan. Lalle Allah ya ɗaukaka annabi Adam da annabi Nuh. Kaga a nan an ambace su biyu ko a can wannan Ali Imran kenan. A suratul Hud Allah ya ce wa ila adin akhahum huda, ya ce haka nan Adawa an aika musu dan uwansu annabi Hud. Kaga guda nawa? Guda uku kenan. Haka a gaba dai cikin suratul Hud Allah ya ce wa ila samud akhahu salihah. Haka nan Samudawa an aika musu dan uwansu Salihu. Guda nawa kenan? Guda biyar ko? Haka nan Allah subhanahu wataala ya ce wa ila Madyana akhahu Shu'aiba. Haka nan Madyana an aika musu dan uwansu Shu'aib, shida kenan. Haka nan Allah subhanahu wataala ya ce a cikin suratul Anbiya wa Isma'ila, bakwai kenan ko, da Isma'il, wa Idris, takwas, da Idris, wa Zalkifl, tara kenan, ya ce da Zalkifl. Duk waɗannan annaba ne na Allah subhanahu wataala. Rago guda 18 ɗin Allah subhanahu wataala ya ambace su a cikin suratul An'am, yake cewa wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi. Waɗannan hujjojinmu ne wanda muka ba wa Annabi Ibrahim akan mutanansa, akan su ya ɗaukaku ya nuna gaskiya annabta da Allah subhanahu wataala ya bashi. Yace narfa'u darajatin man nasha, muna ɗaukaka darajar wanda muka so. Yace inna rabbaka, hakika Ubangijinka, hakimun alim, mai hikima ne kuma masani. Yace wa habna lahu, maka ba Annabi Ibrahim Ishaqa, Annabi Ishaq, wa Yaqub, da annabi Yaqub. Yace kullan hadaina. Kagula Ishaq, Yaqub dan gidan wa Ishaq, manufa jika ne nasa, amma yayan Annabi Ibrahim da Ishaq da Ismail. Ishaq baban Yahuda, Ismail baban Larabawa. Yace wa habna lahu Ishaqa, muka ba Ishaqa, wa Yaqub, da Yaqub. Allah ce kullan hadaina, gaba ɗayan su mun shirya da su. Wa Nuhan, haka na annabi Nuh, hadaina min qabl, mun shirya da shi kafin wa'annan, saboda shi ne farkon manzanni. Ya ce wa min zuriyatihi, malamai sun samu saɓani daga cikin zuriyar wa Ibrahim ko zuriyar annabi Nuh, tunda ya ce wa Nuhan hadaina min qabli wa min zuriyatihi. Can kuma asalin magana ana magana ne akan Annabi Ibrahim, wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahim ala qaumi. Shin wannan zamirin yana daga cikin zuriyar wa? Zuriyar annabi, zuriyar annabi Nuh ko zuriyar Annabi Ibrahim? Wasu suka ce annabi Nuh, wasu suka ce Annabi Ibrahim, tare da kusan kace sun yi ittifaki cewa duk annabawan da suka zo bayan annabi Nuh kafin Annabi Ibrahim duk daga cikin zuriyarsa ne. Wanda suka zo kuma bayan Annabi Ibrahim har zuwa kan Annabi sallallahu alaihi wasallam duk daga zuriyar Annabi Ibrahim. Allah ya ce yana daga cikin zuriyarsa Dawuda, Annabi Dawuda, wa Sulaiman da Sulaiman, wa Ayyub da annabi Ayyub, wa Yusufa da Annabi Yusuf, wa Musa da Annabi Musa, wa Harun da annabi Harun. Allah ya ce wa kadhalika najzil muhsinina, haka nan muke sakantawa masu kyautatawa. Allah ya ce wa Zakariya da annabi Zakariya, wa Yahya da annabi Yahya, wa Isa da annabi Isa, wa Ilyas da annabi Ilyas. Yace kullun gaba ɗayan su min as-salihina, suna daga cikin mutane na ƙwarai. Allah ya ce wa Isma'ila da annabi Isma'il. Kaga can ba ambace shi ba ko? An ci ambaci Ishaq wa Yaqub ko? Sai ce wa Isma'ila da Isma'il.
Da nan ne wasu malaman suke cewa to kaga ya nuna Annabi Ibrahim ake damirin yake koma. Da Ismail wal Yasa, da annabi Al-Yasa. Wannan sunan ya dan yi wahala, ba ma jin ana sa ko sunan annabi ne Al-Yasa'u. Al-Yasa'u, ko ni kaina ban taba jin wannan sunan ba. Ya ce wa Yunusa, da annabi Yunus, wa Luta, da annabi Lut. Ya ce kullan, duk waɗannan annabawan da maka ambata, faddalna ala alamin, mun fifita su akan gaba ɗaya duniya. Saboda haka waɗannan annabawan ka lissafa sun tashi guda nawa? Guda 25, guda 25. Malamai suka ce tare da haka cikin waɗannan guda 25 ɗin an yi annabawa guda huɗu ne larabawa. Larabawan annaba guda na da manzanni guda huɗu ne. Na ɗaya annabi Hud, balarabe. Annabi Salih, balarabe. Annabi Shu'aib, balarabe. Sai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su huɗu, kada a manta: Hud, Salih, Shu'aib, Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Waɗannan duk larabawa ne. Wani ya tambaya to annabi Ismail, tunda mun ce shine baban larabawa, mun ka kula ba mu ce baban Laraba muka ce. Annabi Ismail ba balarabe ba ne, sai dai ya zama balarabe kamar yadda kai ma ka zama bahaushe. Zaman ka a cikin Hausa, don da ya ga Haruna zai ce bahaushe ne, amma asali da ya rabe ne. To shi ma haka kasance tun yana jariri a kai shi annabi babansa Annabi Ibrahim ya hijira da mahaifiyarsa da shi zuwa ina? Zuwa Maka. Lokacin ba gini, ba komai, ba ma ɗaki, ba bukka. Ya zo ya ajiye su a wannan wajen. Daga baya Allah ya fitar da ruwan Zamzam. Daga baya mutane suka fara zuwa suna neman su zauna kusa da ruwa, saboda area gaba ɗaya na samun matsalar ruwa. Babarsa ta ba su izini, shikenan yau da gobe sai ga waje ya dawo gari, sai da garinta ne. Kuma ko a musulunci duk wanda ya fara zama a waje ya zama gari nasa ne. An gane garinsa ne ko a musulunci, ko a musulunci. Mu ma manufa a shari'a mu su ma a can baya haka ne. To da haka sai taso cikin Larabawa annabi Ismail. Da ya tashi aure ya aure Balarabiya. To ta nan an fara baka tarihin annabi sallallahu alaihi wasallam ce balarabe ne ba koyi shi. An je tikewa annabi Ismail, annabi Ismail ba balarabe ba, amma ya aure balarabiya. Daga nan zuriyar Larabawa wanda suka kasance al-Arab al-Musta'iba, Larabawa wanda suka kasance al-Musta'iba, wanda suka dawo Larabawa yau da gobe. Amma al-Arab al-Ariba, Larabawa na tushe na asali, sune annabi Salih, annabi Hud, an gane, annabi Shu'aib. Da al-Arab al-Ba'ida, Larabawa da na da can sun kare wannan. Su kuma sa annabi sallallahu alaihi wasallam al-Arab al-Musta'iba, Laraba ne wanda daga baya yau da gobe suka dame suka da Larabawa. Da haka annabi Ismail ba balarabe ba ne, annabi Ibrahim ba balarabe ba ne, amma kowanne daga cikin su yana tutiya kakana ne. Annabi Laraba su ce kakanmu shine annabi Ismail dan annabi Ibrahim. Yahuda su buga ƙirji su ce kakanmu shine annabi Ishaq da annabi Yaqub da annabi Ibrahim. An gane ko? Wannan shine. Dan haka wannan shine jawabin. Almin da Larabawa guda na guda huɗu ne kamar yadda muka faɗa. Shi ma wannan Ibn Hibban ya rawaito shi ne daga Abu Dharr radiyallahu ta'ala anhu cewa Larabawa na annaba guda huɗu ne, da Hud da Salih da Shu'aib. Ya ce wa nabiyuka ya Aba Dharr, da annabanka ya kai Abu Dharr. Wanda ko da hadisin da magana a kansa, amma dai tabbatacce ne haka yake. Shi yasa Ibn Kathir Allah ya gafarta masa ya ce sunna ne ƙarfi ta zo ingantacciya akan ambatar wasu annabawan da babu su a cikin Alkur'ani. Na da akwai shi annabi shi su inji ba wasu shine Hisu, An gane? Mu kuma da Hausa muka ce Shitu, Shitu, wasu ne suke cewa Shitu, amma mafi yawanci Shitu. In ka ce Shitu ana nufin shi. An gane? Su Laraba gaske, kamar a ce Yakubu ne, Yakubu ko sai ba wuce ce Yakubu da ababe makamantansu. So wannan ya zo a sunna cewa da akwai annabi Shi, kamar yadda Ibn Kasir ya ce wa kana nabiyuna, annabin ya kasance ya nasu alhadith alladhi rawahu Ibn Hibban fi sahih, ya tabbatar da shi kamar da hadisin sai Ibn Hibban ya rawaito a cikin sahihinsa, ana bi zarin daga Abu Dhar annahu anzala alayhi 50 sahifa, cewa shi ma shi manzo ne na Allah, an sauko masa da takaddu guda 50, sahifa takaddu guda 50 na me? Daga Allah subhanahu wataala, ka isar da sako na. Kamar yadda muka fala a baya karatu na jiya, Allah subhanahu wataala ya ambaci suhufi Ibrahima wa Musa. Muka ce annabi Musa kafin Allah ya bashi at-taura, sai bayan an halakar da Fir'auna sannan aka bashi at-taura. Kafin lokacin an bashi sofe Musa ‘yan takaddu da Allah subhanahu wataala ya bashi, wanda a cikinsu da akwai shari'a, Allah subhanahu wataala ya bayyana su a cikin Alƙur'ani. Haka nan da akwai Yusha bin Nun, wannan shi ma ya zo a cikin sunna. Qur'ani 25 ya ambata, yanzu mun karo guda ɗaya shi ko to ga na biyu Yusha bin Nun, shi ma wannan babu shi a ne, babu shi a Qur'ani. Shi ma wannan ya zo a cikin Sahih Muslim daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce gaza nabi min al-anbiya, wani annabi yayi yaki cikin annaba, fa qala lish-shamsi, sai ce da rana anti ma'mura, ya ga ta kusa faɗuwa bayan la'asar, yace ke an umarce ki da ki faɗi ko? Sai ce ana ma'mura, ni ma an umarce ni da na yaki da samu galaba. Sai ce Allahumma ihbisa alayya shay'an, ya Allah ka dan jinkirta mai ita kar ta faɗi. Yace da yayi wannan addu'a sai Allah subhanahu wataala kuma ya tsaida ta sai da har ya samu nasara. Yace mana wannan hadisi ingantacce ya tabbata cewa wannan annabin shine sunansa Yusha dan Nun, wanda ya kasance fata Musa, wannan yaron wanda annabi Musa ya tafiya tare da shi. Wa idh qala Musa li fatahu, to nan fatahun shine wa Yusha. Bayan mutuwa annabi Musa da Harun, sai Allah ya aiko shi daga baya bayan shekara 40, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wani hadisi a fayyace wanda Imam Ahmad ya rawaito, inna shamsa, lalle rana, lan tuhbas illa li Yusha, ba taɓa tsaida ta ba ta ki motsi sai ga Annabi Yusha. Layali azara da sara ila Baitul Maqdis, wanda ya tafi a ga Baitul Maqdis. Wannan hadisin Ahmad ya rawaito, wanda hadisi ne ingantacce. An gane ko? Na'am. Malamai suka ce kuma malamai sun samu saɓani akan me? Akan wasu da Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani, shin annabawa ne ko ba annabawa ba ne? Manyan salihan bayi ne ko annabawa? Daga cikin su da akwai wa? Da akwai a Zulkarnain. Zulkarnain shin annabi ne ko ba annabi ba ne? Saboda Allah ya ba da labarinsa a suratul Kahfi ko? Allah ya bayanin sa ga thumma atba'a sababa hatta idza qulna. An gane? Allah ya ce muka ce, to da nan kaga tunda aka ce ba sai an ga wani annabin ya gaya masa ba, to a nan ne wasu malaman suka ce annabi ne, wanda magana ta fi ƙarfi cewa annabi ne na Allah, tunda Allah ya masa wahayi direct, mun ce da shi kaza, mun ce kaza, haka Allah ya ta maimaita, mun ce, mun ce, imma an tu'aziba imma an tattakhidha fihim husna, qala amma man zalama, zuwa ƙarshe. An gane ko? Na biyu da akwai Tuba wa qaumi Tubba wa qaumu Tubba, da mutanen Tubba. Wasu malaman sun ce shi ma annabi ne, tunda Allah har ya ambaci mutanansa. Wasu kuma malaman suka ce a kama ce mutanen Hausawa, Tubba suka ce sunan gari ne, an gane sunan alƙarya ce. Amma wallahi alam, in ya kasance sunan alƙarya ce, to Kaga kamar a ce mutanen Makka ko in an ya kasance kuma sunan mutum ne, to annabi ne, tunda Allah ya ambaci mutanansa. Duk da wannan ba dalili ne sari wanda zai nuna annabi ba ne, tunda Allah ya ba mu labarin a cikin surata Yasin wannan bawan Allah da ya zo, waja'a rajulun min aqsal Madinati yas'a qala ya qaumi, ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, ittabi'ul mursal, ku bi manzanni. Da ƙarshe Allah ce ma anzalna ala qaumihi min ba'dihi, bayan sun kashe shi sai ce qala ya laita qaumi ya'lamuna bima ghafara li rabbi, ya ce kai da ya sai da mutane na dama a ce sun sani kashe nan da suka, Allah ya gafarta mu, ya sanya ni cikin mutane masu karama. Malamai suka ce kai wannan bawan Allah abin mamaki ne, ya musu wa'azi yana da rai, bayan ya mutu yana kiransa zuwa ga shari'ar da. To wasu malaman suka ce to kaga nan Allah da ya ce ma anzalna ala qaumi min ba'di, ba mu sauko wa da mutanansa ba bayansa, sai Allah ce mutanansa, kuma annabi ne? Ba annabi ba ne, tunda kafin shi Allah ya ambaci cewa Allah ya aiko isnaini fakazzabuhu ma fa'azzazna bi thalithin, sai aiko annaba biyu sai karyata, sai ƙara na uku, amma tare da haka suka ƙi su imani. Shine waja a rajulun min aqsal Madinah, wani daga can ne sai ya samu labari Allah ya aiko manzo, sai ya zo ya ce ya qaumi tabi'ul musa, ya kuma mutane kuma manzanni. Kaga na kusa sai yayi takzili ya ki yadda, to na nesa zai zo. Kuma wannan mafi yawanci sunna Allah haka take, za ga abun mamaki, duk da ba mama, amma abun mamaki, makwabcin masallaci ba zuwa masallaci sai an tada ya kama, ba ka gani wanda yake nesa kafin a kiran sallah ko kuma ana kiran sallah zai zuwa, yana nan za a yi kama. Ka je ko duk masallacin ma juma'a da kaga dama, za ga wani sai an tada ya kama zai shi fada tabar ba ƙofar gidansa, kana idan ba ya fada ba zai zo ba. To mafi yawanci alkhairi in ya zo na nesa ya fi samun sa, na gida na shi ya raina, shi ma ga masallacin ba kusa da shi yake ba, kuma sai ga wani yana tafiya da wani. Ikon Allah kira kai da alkhairi ya zo ba kusa da kusa, nan da nan ka shiga gida ka fito ka dawo, in ma wani abu ne Allah ya shirya da mu. Na'am, da kuma annabi al-Khadar wanda Annabi Musa ya je neman ilimi wajen sa ko wasu malaman suka ce wali ne na Allah, wali ne na Allah, wasu suka ce annabi. Amma maganar gaskiya cewa annabi ne, wa ma fa'altu an amri, ya ce ban aikata duk abin da na aikata baya ka Musa da umarni na, sai da umarnin wa? Da umarnin Allah. Ya ce wa ataina wa farko min ladunna ilma, ya ce mun bashi daga wajen mu ilimi. To wannan ya nuna annabi ne. Da wannan ne su sufiya ɗan haƙiƙa sun fi nace akan wali ne, dan a ce ma wali ya fi annabi ilimi, ka kula, wali ya fi annabi ilimi, saboda Annabi Musa annabi ne ma cikin ulul azmi, wai amma ya zo yana ɗaukar ilimi a wajen wa? A wajen wali. Saboda shi wali yana ɗaukar ilimi ne min ladunni, direct daga Allah, shi annabi kuma sai da wasu da ta mala'ika, shi ko shi da Allah min ladunna ilma, shi ne suke kiransa al-ilmul ladunni. Wai ilimi ne kawai kana kwance kawai zaka ji kawai an koya ma ka sani, sai dai ka miƙe ka ga mutum yana ta talawa Qur'ani, wai koya wai bai sani ba, bai ma san harafin ba, amma ya iya. Wannan ƙarya ne, ƙarya ne. An gane Allah ya sanya shi wannan annabi ne, annabi Khadar. Shi yasa wanda suka sake kutsawa suka ce annabi Khadar wai yana da rai, yana da rai har yanzu, yana nan dai tsakanin ruwan nan da Annabi Musa suka haɗu. To yaya? Sai ce eh, kuma yana fitowa wani lokacin a iya haɗuwa da shi. To wannan ƙarya ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam, malamai kamar su Ibnu Hajar da makamantan sansu suka ce mun ma ya daina da rai. Ya ce amma bayan zuwa annabi ya bar duniya. Ya ce saboda annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya fito cikin sahabban sai ce wallahi babu wanda yake numfashi daga yau zuwa shekara 100 wanda zai zauna a duniyar nan da ransa. Sai ce to in haka ne ya mutu daga lokacin da annabi ya yi wannan magana. Ina fata an gane. To don haka wannan annabi ne bisa magana mafi inganci, an gane ko, mafi inganci cewa annabi ne na Allah subhanahu wataala. Almim dai Da maganganu da yawa ina gani mu dakata nan gaba ma sake dorawa daga inda muka tsaya. Allah subhanahu wataala ya datar da mu abinda muka faɗa daidai ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima kathiran. Wallahu a'lam.